Kashi na 11. Yin shawara. Kuna ji na ko? Wannan ita ce gonar da za mu kwashe kimanin awanni 3 cif a cikinta. Mun kusa mu ƙarasa.
Mu ƙara gode wa Allah bisa kawo mu wannan gurin lafiya. Ina fatan za ku ji daɗin wannan tafiyar da kuka yi a yau. Ina son na ji, kun yi yarjejeniya ne akan abin da za ku yi ne?
Gaskiya gurin nan yana da kyau. Ina ba da shawarar mu gabatar da gasar al'adu a wannan gurin mai daɗi. Gaskiya gurin nan yana da faɗi sosai. Ina ba da shawarar mu gabatar da gasar ƙwallon ƙafa mai ƙarfi sosai.
To, Khalid, Nasir, Badar, Fawaz da kai Sami, ku ne ɗaliban da ke da alhakin tantance abin da za yi a wannan tafiyar da aka yi yau. A bisa wannan dalilin ina ga zan tafi na bar ku ku shawarta.
To ya kamata fa a ce mun tattauna domin mu samo wa kanmu mafita game da wannan lamarin. Gaskiya ni na amince da shawarar da Nasir ya kawo. Shawarar gasar al'adu ni ma ina goyon bayansa akan hakan. Ni ma na amince da haka, sannan na amince a yi gasar al'adu kawai. San ba wani amfanin wannan maganar. Ba zan iya jin shawarar ku ba ku zo kawai ku ɓata min lokaci. Ni zan tattara ɗalibai masu yawa kawai mu fara wasan mu mu kaɗai.
Kuna ji na ɗalibai na? Kowane rukuni a cikin ku zan yi masa tambaya. Ku yi shawara, sannan ku zaɓi ɗalibi daga cikin ku ya amsa min. Ku fara yin tunani kafin a ce kun bani amsa.
Tabbas gasar nan za ta ba da citta sosai. Sannan kuma za ta yi mana daɗi. Kai, to amma ina Sami ya yi?
Sami, me ya faru ne? Me yasa na ganka a nan kai kaɗai?
Abokaina ne suka yanke shawararsu. Sun ce sun zaɓi sai mun gudanar da gasar al'adu. Ni na fi son a yi ta ƙwallon ƙafa.
Oh, Sami, shi yasa ka kasance a nan domin baka karɓi shawarar abokananka ba?
Da alama na yi kuskure lokacin da na yanke shawarar gasar ƙwallon ƙafa. Na kasa samun wanda ya tarayya da ni.
Shawara a tsakankanin abokai abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, musamman a irin wannan tafiye-tafiyen. Kaga dai, ka zama kai kaɗai saboda ka ƙi karɓar shawara abokananka. Ya zamto darasi a gare ka, da alama ka fahimci hakan ƙwarai da gaske, amma kuma kar ka damu. Za ka iya komawa gurin abokananka, hallau ka iya shiga cikin gasar kuma.
Da gaske kake malam?